Mai gida? A kawo maka maganin ne?
Azumi.
Mai gida, abincin fa?
Azumi.
To mai gida, ka manta likita ya ce kar ka wuni baka ci abinci, mai gida? Ya ce kar ka wuni da yunwa, kuma kai kuma ka tashi ka ɗauki azumin nan, mai gida. Wannan wani iri ne, ba sai ka samu lafiya kake ɗaukar azumi. Azumi fa sai kana da lafiya.
Uwar gida.
Na'am mai gida.
Kin san ni abin da na yi la'akari da shi.
Eh.
Ban manciya wata rana mun bi hanya mun ta har daji. Duk da ina da wannan istomar, sai da muka ini ba mu ci abinci ba, Allah ya kare mu. Yanzu ga watan da za mu yi tuba, mu yi ibada ga Ubangijinmu. Ni bana daga cikin wanda zan laɓe da wannan istomai in ƙi yin azumi, alhalin ina buƙatar Ubangiji ya bani ƙarfin gwiwa in kai azumi na yadda ya kamata. Insha Allahu babu abin da zai faru, uwar gida.
To mai gida.
Shin kuma in ma tambaye ki, idan lokacin mutuwa ya yi, shin likita yana hana in mutu?
A'a.
Don haka mu yi fatan alkhairi, insha Allahu zan yi azumi na lahiya in ƙare lafiya. Allah ba mu da albarkacin Ramadan.
Amin ya rabi mai gida.
Insha Allah.
Gida, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya mai gida.
Amin, amin.
Gaskiya ne mai gida. To mai gida, bari mu mai da abincin ko?
Amin da shi. Ban ma san warin shi.
Ramadan watan alfarma ne, wata na ibada ne. Ramadan watan karɓan tuba ne.